Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Assalamu alaikum. Allah mai kowa mai komai ya fahimtar da mu maganin cutar HIV, wannan cuta ta sida. Duk irin kamun da ta yi wa mai ɗauke da ita, maganin da gaggawa yake ratsa ɓargonsa da jininsa, cutar ta zama kamar wutar daji cikin hukuncin Allah. Yaro ƙarami za ka ga Allah ya jarabce shi da wannan cuta ta S. To da gaggawa in har ya yi amfani da kalar wannan magani, maganin yake ratsa ɓargonsa da jininsa, yake korar cutar da gaggawa. Ita kuwa cutar sikila cuta ce wacce ta addabi jinin mai ita, maza da yara, har ma kan yara ba ta bar su ba. Allah cikin iko nasa, in har mai larurar cutar sikila ya sa suka yi amfani da wannan maganin, maganin yana korar sikila cikin gaggawa da yardar Allah. ₦5,000 kacal ne muka yi masa kuɗi domin sauƙaƙawa masu karɓa. Amma idan muka karɓi bayanan masu cutar sikila ko kuma muka gwada su, wasu bincike na nuna mana cewa za su yi amfani da maganin sama da ɗaya. Cibiyar Almubaraka ta garin Karmami, wannan cibiya tamu kenan. Cibiya ce mai ƙarfin maganin HIV da sikila. Albarkarta ne ya sa ta sami yara daga saƙo daban-daban na faɗin duniya gaba ɗaya. Amma daga cikin yaran da ta yaye kuma, idan suka fuskanci maganinmu na sikila ko na HIV ya ƙare, suna zuwa suna buga jabinsa, suna yaɗawa, suna cewa maganin HIV ne. Jama'a, ya cancanci ku gane kalarsa da kuma wanda muke bayarwa. Sanin kalar maganin da muke bayarwa na HIV da na sikila, sai an zo babban adres ɗinmu da ke garin Karmami ake sani, ko kuma mutum ya ziyarci rassanmu da muka ambata. Ƙwayar cutar HIV ƙwaya ce mai girma a cikin jinin mai ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, to cutar HIV ba ta isa ta bar jininsa ba saboda ƙarfin cutar. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an ziyarce mu. Sanin ɗanɗanon maganinmu na HIV sai an zo inda muke za a sani, domin yana da launi guda 41. Ɗanɗanonsa kuma ya kasu shi ma guda 12. Maganin sikila amfaninsa ya sa mun ba da shi a ƙasar Maiduguri, mun baiwa Alhaji Bakura, wasu sun san shi, wasu kuma labarinsa suke ji. Domin yaro ne a wajen gwamnanmu na Borno mai adalci, Baba Gana Umara Zulum. Jin daɗin magani da na bai yaransa, shi Alhaji Bakura kenan, ya ɗau kyautar wannan waya halak malak ya ɗauka ya bani. Shi ko faɗin wannan kyautar waya da ya mini ba alfahari ba ne ba, domin ƙiyasin wannan kuɗi na waya ya kai ₦900,000 daidai. Jin daɗin haka ya sa na ce sai na gode masa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chadi muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Kin gani dai ai.
Har yanzu dai abubuwa dai ba su canza ba.
To ta ina wannan abu ya canja zani? To kin gani dai duk irin abin da yake faruwa. Na sha azaba a na baya. Sannan wannan ma gashi ina kan shan azaba. Na je wajen maƙocina akan kar in yi abu da ka. Ya bani shawara akan ya saman min nagari. Amma abin kwata-kwata bai canja zani ba, 'yar uwata. Shi Idi Dillali shi ya haɗa ni da wannan bawan Allah. Amma kin gani kullum banda asara ba abin da nake yi. Wannan abu ya ishe ni.
Tun da shi ya haɗa ku da shi, ki je ki gaya mishi yana miki wasa da dukiyarki.
To ai na je wajen nasa. Na je wajen nasa na masa bayani akan dukkan abin da yake faruwa. Kin gani? Amma abin bai canja zani ba.
Ba za ki ƙasa a gwiwa ba. Komawa za ki ƙara yi. Ki jaddada musu, ki gaya musu dukkanin abubuwan da ke tafiya. Saboda ya za a yi an siyi abu saboda marayu su amfana da shi, kuma ba su amfana ba, sai kuma na jikinki ne kike ƙara ɓarnatarwa. Ai kin ga ba zai yiwu ba.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu zan koma wurinsa insha Allah, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Yanzu ke ki wuce ki tafi gida, ni zan je in same shi. Ai ba zan zauna a nan ba ina fama irin wayannan abubuwan. Yanzu nan zan je in same shi insha Allah.
Gaskiya ne, ki hanzarta ki je.
To shikenan, nagode. Shikenan, ki gaida gida. Yawwa, ki gaida gida. Na wuni.
Lafiya hajiya, ina gajiya. Yanzu ke tafa da ranar haka fatse fatse, hajiya.
Ba dole ka gani da ranar nan ba gatse gatse, saboda Allah da Annabi, abu ba yau ba gobe. Kullum magana kwalli ɗaya, saboda Allah ana nema a koma gidan jiya. Haba Malam Iliya.
Yanzu hajiya, yanzu an yi hajiya ba za ki haƙuri da abin da rayuwa take tafiya da shi ba. Idan kika daka ta muzuga hajiya, wallahi za su tura ki a ramin da ba za ki iya fitowa ba. Har kullum in za ki dinka ta gutsuri tsoma, to ba za ki samu biyan buƙata ba. Ki kwantar da hankalin ki hajiya. Duk abin da ke siye mu Allah da zai samu hajiya. Me ya bare roman sa?
To wani irin maganan kwantar da hankali na ne, abu ba yau ba gobe. Kullum kenan an dinga tatse ni kenan, yau a ce in bayar, gobe a ce in bayar, ba ko sisi da yake shigowa saboda Allah. Wannan ai ba rayuwa ba ne. Ka gani har gara ma wancan din na baya ma akan wannan, dan abin asaran da na yi a wannan wallahi bai kai na bayan ba.
Kin san fa illar tsohuwar mota. Duk lokacin da aka ce ka samu tsohuwar mota, to in ka samu ƙwararren direba, to wannan mota dole sai ya sa ta a gaba da gyara, sai ya ga ta zama ras. Sannan zai fara aiki. Duk wani abin tun da ta je hannunsa gyara ike mata. Idan ya gama gyaran motar da kullum sai dake da kuɗi ya ga akawun ɗin kyaran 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 ba iya.
Ko kuma ya dinga fita fifit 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 ba iyaka ba. Wani irin lamari ne wannan? Wannan fa kayan marayu ne saboda Allah, kuma yadda ne yasa na zo na same ka domin ka min hanyar nan mai amana saboda Allah, sai kuma abin ya lalace ya fi na da. Gaskiya ni wannan abin ya ishe ni wallahi, wannan abin ya ishe ni. Gaskiya a san mafita.
Ina gaya miki hajiya, ita fa gaggawa daga shedan take. Wallahi idan kika fiye gaggawa ba za ki samu biyan buƙata ba. Ki kwantar da hankalinki, ki ba a sannu. Motar tana gama gyaruwa, duk abin da ke samu yake zaki samu. Wannan fa amini na ne fa a nan garin. Ba ni fa da aminin fa da ya huce shi ba. Kuma na yarda da shi, na amince da shi, shi sa na yarda na ce. Ki tuka miki wannan mota, in ban amince da shi ba shi zan kawo miki shi.
To shikenan naji, Allah ya rufe asiri, amma ka je ka same shi in girman Allah ku zauna ku yi magana. Ku yi magana a san yadda za a yi akan wannan abin, amma ni wannan abin ya riga ya ishe ni. Gaskiya ka zauna ku yi magana da shi, ni yanzu zan tafi.
To dama da haka kika ce, ai wannan hanya ce mai sauƙi, ni zan je mu zauna da shi.
Gaskiya zan wuce sai an jima gaskiya a
Na mata malam har abada malam ke ana miki harkar da zaki samu arziki, ke kuma kina ta wani bi dan kina wani dan. To da haka mota za ta zauna lafiya?
Hassan, ina wuni?
Lafiya lau, Hajiya.
Gajiya. Ni na zo nan ban ga mota ba, me yake faruwa?
Guguwa ce ta tafi da ita can dakata. Eh, jiya ba an yi iska ba, to da ta kaɗa haka motar ta yaka. To akwai kwatan nan tamu ta baya, sai ruwa ya tafi da ita. To da na tashi kuma sai Allah ya taimake ni da makotanmu, sai muka je aka ɗauko ta aka kai ta nan gareji, tana can yanzu a ɗan tattashe ta a sa mata ɗan danjoji. Makotan nan ne ma namu saboda halin da suka ga na shiga shine suka ɗan.
To ni kana wai iska ya tafi da mota, shi motar nan fefa ne da iska zai ɗauke ta ya tafi da ita ne saboda girman Allah?
Hajiya, ikon Allah sai dai kallo. Wallahi barin gaya miki wani abu, iska da kike gani da ruwa ba abin da ba ta ci. Take tafiya da jirgin ruwa ma. Ruwa yake tafiya, jirgin ruwa ki duba ki gani. Me ba za ki gani ba? Don ma an ce wannan mota ƴar ƙarama iska da take tafiya da dirirrika na mai ma ta tashi da shi. Barantana ma wannan abu falan falan.
To wai me yasa ma iskan nan bai haɗa da kai da motar nan ya tafi da kai ba, sai iyakacin motar aka ɗauka kacal aka tafi da ita ne?
Kamar yaya?
Ban gane kamar yaya ba, tunda yake dai motar nan a wurinka take, sai kuma a waye gari ita kaɗai iskan nan ya ɗauka ya tafi da ita?
In kwanta a cikin mota kenan ko? Ina tsaron mota wani ya taho da daddare, yadda rayuwar nan ba ta da garanti, akan waya ma ana kashe ɗan adam, barantana mota, wani ya zo ya samu wuƙa ya zo ya mun sadakar ta a ciki. Shikenan in na mutu, na mutu shahidi. Ai haka ne man, da wanda allura ta kashe shi, da wanda garu ya faɗo masa, ko da wanda ruwa ya tafi da shi, da wanda kuma 'yan daba suka zo yana kwance, shi ma zai iya zama shahidi. In dai ya imani, in aka buga ma wuƙa a hanta ka mutu, ka gani? Sai in kwanta a cikin mota kai saboda kin ban mota ko? Haka ne mana. Wannan rayuwar daga babanka sai babanka su ne rayuwa, su za su tausaya min, amma duk wani abu zance ne daga baya.
To wannan maganganun naka ya ishe ni, da lamarin motar nan ya ishe ni haka gaskiya. An jima tun ana ce motar nan babu ita, wata rana har da ni za a haɗa motar nan ta ƙare gaba ki ɗaya, ni ma ta cinye ni, na ga alama.
To Hajiya, ke baki san kaddara ba, za ki dinka yi mun faɗa saboda kin ban dukiyarki, duk ƙoƙarin da ne ba kya gani, duk ƙoƙarin da ne miki ba kya gani. So kike kenan in mutu saboda kin ban motar ki ina haya? Eh?
Tun ana ɗauka ina bayarwa ina bayarwa, an ce motar ta ƙare, wata rana ma ni ce zan haɗa da motar dukan ƙare gaba.
Kamar yaya?
Eh, kamar yadda ka ji na faɗa.
To ai shine ni kuma na tambaye ki kamar kaka.
To ai ta inda aka hau ta nan ake sauka, zan je in same shi.
So nawa ana hawa ta nan ɗin kuma a sauka ta ba inda aka so ba?
To ni ta inda na hau ta nan zan sauka
To ki je ke ta inda kika hau ki sauka ta nan.
Za ka gani ne ai.
Ba abin da zan gani ba, abin da zai same ni. Na dogara da Allah. Wani mutum duk wanda bai ce in je zai gani ba baya ƙaunar Allah da Annabi. Ba abin da wani zai ma sai abin da Allah ya shirya ma wallahi. Duk ƙaryar banza ce. Mutanen da ne tsarkakakku na da wanda ba sa cin haram, ba sa giba, ba sa fasikanci, bin Allah zalla suke, sunan suka yi ma baki zai kama ka. Amma mutumin wannan zamanin dan ya ce wai in je zan gani, kai ma ka je ka gani. Duk haram ta yi muku yawa, Allah isa duk ta yi wa mutane yawa. An yi ciki da kuɗin haram, an tafi an saci kuɗin local government, an tafi an zana da biro, an saci kuɗin al'umma, an yi ƙaton gida, an yi ƙaton wuya. Wai mutum ya ce mun zan gani, kai ma za ka gani. Haram duk ta cika mutane ciki yanzu, ba ma a gudunta yanzu haram ɗin ba. Wallahi mutumin da an ka ce masa ya ci haram baya iya bacci ma, amma na yanzu baccinsu suke sosai da munshari. Saboda me? Duk mutane sun ƙaurace wa Allah. Shi yasa mu ma muke gani iya rayuwa ga ta nan. Kaga, ku kalli hannuna, kun gani, iya rayuwa ga nan ta ishi al'umma. Ba a ji, masifa ta yi yawa. Saboda me? Kullum aikata zunubi ake yi, haram ɗin ma neman ta ake. Shi yasa ga yara nan sai haihuwarsu ake far uwa fari kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna kira ga al'ummar duk duniyan nan, musamman wanda cututtuka suke damunsa. Wasu suna ganin cewa cuta ba ta da magani. Duk cutar da Allah ya saukar da ita akwai maganinta.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Idan ana
Wasu suna zuwa su sha magani, kuma maganin da suke sha ba fa na cutar da take damunsu ba ne, wani magani ne na daban. Kuma duk sirrin maganin duk duniyan nan yana itace. Shine maganin duk wata cuta ta duniyan nan, shine ake kira maganin Islami chemist ko na bature da ake yi.
Da itacen nan da ka sani, masu duk cututtukan da suka san suna damun su a tare da su, kar su ɓoye, su nemi maganin wannan cuta. Kuma insha Allahu, da izinin Allah, wannan reshe namu a shirye yake tsaf ya baka maganin cutar da take damunka. In dai ka gaya mana cutar da take damunka, ko da ka je likita ya auna ka ya ce kana da ciwon siga ko kana da hawan jini ko kana da cutar sida, ma'ana ciwon HIV, ko an auna ka likita ya ce ma kana da wannan cutar, to insha Allahu bi iznillahi ta'ala idan ka tuntuɓe mu za mu baka maganin wannan cuta. Kuma idan ka sha a yadda aka gaya ma tsarin wannan magani, mun baka dama ka je likita ka ce ya ƙara auna ka.
To nan kuma ɓangaren mu ne na 'ya'ya mata, domin an ce ciwon 'ya mace wato na 'ya mace ne. Wato muna samun matsaloli sau da dama, ba ma tashi tsaye mu nemi magani. Akwai abubuwa da dama dai na ɓangaren mu mu mata da yake damun mu. A sirrance za ki iya tasowa ki zo wannan reshe namu ki zauna ki bayani, za a baki maganin da zai taimake ki. Ko ɓangaren haihuwa haka, in kina samun matsala wajen haihuwa da al'adar jinin haihuwa, to za ki zo ki bayani, za a baki taimakon magani.
Ina matan da suke buƙata su ƙara matsayi da daraja a gurin mazajensu? Kun san amfanin wannan maganin kuwa? Ba mijinki babu kallon wata a titi idan har kina amfani da kayayyakin wannan kamfani namu. Shi yasa na yi wa mata zarra a gurin mai gidana, kullum ba shi da wanda yake so yake ƙauna sama da ni. Kullum haka za ku ga fata na yana sheƙi yana kyau. Idan har kina gyara kanki, to za ki ci gaba da zama ke kaɗai a gurin mijinki.
Ku gyara kanku, ku gyara lafiyarku, domin lafiya ita ce uwar jiki.
Ko ba a ƙasar nan kike ba, duk inda kike, duk ƙasar da kike, idan har kika sai maganinmu za mu tura miki da kayanki. Maganinmu masu sauƙi ne hajiya, kar ki bari a baki labari.
Ga wanda suke buƙatar maganinmu, ga lambar waya nan kamar haka, kuma duk inda kake maganinmu zai same ka. A Hassan, gashi nan a jihar Kano, da ka zo za ka ga signboard ɗinmu mai suna a Hassan, ba tambaya, da ka zo za ka gani.
Assalamu alaikum Malam Idi.
Eh, na gajiya.
Da gari ya hidindimu kuma.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Wato Malam Idi, abin da yasa na same ka gida, akwai abin da yake faruwa game da motar da Usman yake tukawa. To shi yasa na ce bari in same ka. Don Allah me ka sani a game da wannan motar da Usman yake tukawa?
Usman ɗin mota yake ja? Dama direba ya koma? Ani ban san Usman da mota ba, ko a titi ban taɓa ganin sa ba. Me yasa na kawo harkar mota Usman? Mota ya koma da a yanzu?
Wato Malam Idi, bari in fito maka a mutum. Idan akwai abin da ka sani game da motar nan, kai mun bayani mu san me za mu biyo mu gyara lamarin nan akan motar nan tun kafin abin ya zama matsala, kar ma Alhaji ya san wani abu akai.
Ni ban san wani Usman ina wani harkar mota ba. Ina ma na san Usman ina wata harkar mota. Me na sani akan harkar mota sa kaga? Ba abin da na sani akan harkar mota. In wata magana mota kuke ku je kai da shi ku yi magana ne, amma ni haka ta kurma ba ni a ciki. Kwata kwata ban san ane ba.
To Malam Idi, jita-jita nake ji a gari ana maganar cewa motar nan kai ne ma kai mashi hanyar ya samu motar nan yake tukawa. Shi yasa Malam Idi na same ka gida. Gara ka fito kai mun bayani Malam Idi, ba wai sai abin yin ya ja nisa ba. Ana ta jita-jita a unguwa kai ne kai mashi hanyar motar nan. Kuma ka cin baka san komai akai ba Malam Idi?
Jita jita. Kai yanzu a matsayinka na mai hankali akili ka dinga zaga a gari kana ɗaukar jita-jita kana yawo da shi kana amfani da shi zama hujja a gunka. To billahi lazi ina tabbata maka in dai za ka ɗauki wannan jita-jita ka dinga wutan sai ya rubuta ka a ramin da ba za ka iya fita ba. Sai ya maka a ramin da ba ka iya fita ba. Yanzu ka je ka samu Usman kai da shi ku yi maganar mota, amma ba ni a ciki.
To yanzu haka ce? To ba wani abu. Za mu bincika mu gani. Na gode.
Madalla. Kaga wannan mutum bai lalle haɗa ba zai rubuta shari ba. Wato tun daɗewa ike bibiyar mu, ike bibiyar mu, ya zo mana da 'yan sanda, ya zo mana da 'yan sanda. Lallai ina mana bitar kulli sai ya ga bayan mu. To billahi lazi ƙarya ne. Na fi ƙarfin ka. Wallahi ka zaka bar ni kama.
Kin ga dai duk abubuwan da yake faruwa.
Na je wajensa na ce mishi a dawo min da motata. Wannan maganar mota ta ishe ni haka, amma sai yawo mun ake da hankali. Ina ganin motar nan ta riga ta salwanta.
Kamayya ta ya salwanta?
Eh to ta salwanta mana. To tunda na mishi magana yau a ce tana gareji, gobe tana can, jibi tana can, na gaji da wannan al'amari. Motar nan ta riga ta salwanta, na gaya miki motar nan ta riga ta salwanta.
Cap ɗinja. To ai kuwa idan ya san wata bai san wata ba. Na san hanyar da zan ɓullo mishi. Tunda muka ɗauko wannan hanyar har sai mun gane ina inda ya dosa. Yanzu gidan shi zan je. Idan na je gidan shi zan gaya mishi kaya nake so a ɗauko min na amare. In ya so duk amsan da ya bani, a nan zan gane ina inda ya dosa.
Gaskiya kin kawo shawara. Ni da gaba ki ɗaya ƙwaƙwalwa na bai kawo wannan abun ba. Haka za a yi. Bayan wannan ba ni da wani mafita kin ga saboda shi bai san ki ba. Kuma ba zai gane inda aka dosa ba. Ba damuwa ki yi haka.
To shi je.
Shikenan mu je kawai, bari mu je in taka miki.
Yawa, Usman.
Na'am.
Sanninka.
Yau sanninki.
Yawa, dama gurinka na zo ne.
Gurina kika zo, amma dai lafiya? Kin san mata suna ta zuwa gurina, sun ji matata ba ma tare, ana ta zuwa. To kin san ita rayuwa, ni in dai magana aure zaki min kake min magana aure, dan idda nake yi yanzu gaskiya.
Idda, Usman, me haɗin namiji kuma da idda?
Kamar yaya? Maza ba sa idda?
To ni ba wannan ne ta kawo ni ba.
Ta.
Maganan kaya ne nake son a kwaso min na amare. Shi yasa na gani ya kamata, kaga wata kusa tafi wata kusa.
Haka ne.
Shi yasa na ce bari in zo in maka magana ka je ka kwashe min kayan.
Au. Gara da kika tuna min, ai tuntuni na yada ƙwallon mangwaro na wuta da ƙuda. Tuntuni na sai da ita. Waye zai zauna yana wahala? Tsohuwar mota, kai ta faɗa kai da mai mota. Duk gyaran da za ka yi ba zai gani ba. Tuntuni na sai da ita. Ba maganar mota yanzu ai. Eh.
To yanzu Usman da ka siyar ka siyi wata ne ko a'a za dai ka siya?
Kamayya, ni shikenan a tuƙau zan ƙare rayuwata. Kullum mota tana auna ni, aikin mun fata in samu wata sana'ar. Ko? Ai sai ki mun addu'a in samu wata sana'ar in ta tuƙau. Tuni na sai da motar, na zo na ɗebi kuɗina na harkar rayuwata. Na je na ɗinke-ɗinke na, na sai waya mai kyau. Saboda matan yanzu duk wanda zai zo ya nuna tsakani da Allah yana son su, hankalinsu baya kansa. Sun fi son me? Wai mai 11 Pro Max ko mai iPhone 13 wanda zai zo ya riko ta ko ba tasa bace, sai kaga ana ta yaƙe baki. Daga nan wani ma ya wata ƙarya ya ce zai sai mata, kuma ba sai mata za a yi ba, ya yi mata wayo ya a duk mun san komai. Me za a gaya mana? Muna garin nan ake komai. Wallahi.
Yanzu shikenan ka sai da mota, yanzu ba maganan mota.
Ba maganan mota. Bikin wa za a yi? Bikin ki za a yi?
A'a, dama ƙanwata ce za ta yi aure.
Ke yanzu tsakaninki da Allah a ce har yanzu baki taɓa aure ba? To boko kike komi?
Wallahi ban samu ba.
A'a, ku ji tsoron Allah. So tari mace sai ta gama ban ɗakaɗai ban ɗakaɗai ɗinta, sai kenan daga baya kuma sai a zo a ce wai an mata magana aure sai ta ce bata samu ba. Ana zuwa manemi, wallahi ba yadda za a yi kina rayuwa a haka ki ce ba a samu wanda ya zo ya taɓa cewa yana son ki tsakani da Allah ba. Sai dai kuki sai mai mota ko mai katon gida ko wanda zai kai ki India ko London ko kun fi son sa. Kun fi son a ta yawo baɗar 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 har ku haɗu da daidai ku kuma sai a saka labule. Allah ya sa mu dace. Ƙarya zan muku?
A'a, ba ƙarya.
To.
To ai kaga kowa da ranar shi, sai dai kai dai idan kana ra'ayi in ka gama iddan sai mu ɗaura.
A'a. Yaushe?
Baka gama iddan ba.
Ke ki tafi harkar ki, kin ji?
To shikenan, ba damuwa.
Yauwa. Ke ba muharrama ta ba, kin zo kin cika ni da zance.
To ni dai yanzu Usman ba wannan ne ta kawo ni ba, magana arziki ce, tunda ba mota barin je bakin titi in nemi wata.
Ya a je can titin a nema.
Na gode.
Duk ba mun san irin wayannan rayuwar da kuke aikata ba. Kaga uba wai a gida, wai yau zamani ya canja. Wai yau uba shi da ake so ya tsare gidansa ya bar gida sakakaka. Wai 'ya'yan su suke ci da gidan. Kuma ke ba siye ba, ke ba siyarwa ba, ke ba ma'aikaciyar gwamnati ba. A shiga da kaza a zo a ɗauke ki a mota fi Sai wani abu ya taso ya faru, shikenan kuma sai a zauna zaman jaje. Ai wallahi kaddara ce. Ba wata kaddara, ka zama uban banza. Duk uba na gari wallahi yana tsara gidansa, zai ce a yi kuma a yi, zai ce a bari a bari. Amma fa shi ma uban in ya buwa, in ya bi Allah, in shi ma kuma uban gantasho ne irin gantalallun iyayen nan ko, wallahi ƴaƴansa ba za su ji maganarsa ba. In da uba yana cin haram, idan ƴaƴanka sun ji maganar ka, waye kai? Kana faɗa suna faɗa. Kuma ka je ka girka tuwon, kafin kai loma bi ɗanka ya cinye duka kwanan. Ka isa kai magana? Kuma ya ci tuwon ya tafi bal, baka isa ka aikar ba. Me yasa? Dan cin haram ne kai. Daga nan kuma mutum in ya daka ta shedan, shikenan sai a ɗauko layin ɓata. In ka daka ta wannan harkar kuma ɗan arzikinka da kake ɗan jalautawa, sai ya ga rigarka nan, sai ya ga taiki, sai ya ga nan ma ya ki. To an kiyaye haƙuri. Duk sanda ka aikata abin da kake so, kana zaune sai kuma ka ga abin da baka so. Allah ka kiyashe mu taɓewa rayuwa. Sai wai mace ta gama ɗan banɗarare banɗaranta, wai sai ta ce wai wallahi ban sami manemi ba. Ƙarya kike yi. Ke dai kin san yanzu wannan a cikin garin nan, kina yawo a garin nan, ku yi kwalliya da yamma, ku bi ta bayan nan haka, sai ku keta haka, suna ganin maza ma za su sanja tafiya, a rangwaɗo nan a yi waye, sai a sa riga sai a matse kai. Teloli da yawa in ba su gyara ba akwai matsala. Can kuma sai an haɗu da daidai kuma ita, shikenan sai da Allah rage min hanya, ina zaki? Dakata bus stop zan je. Sai fa an ɗan tsaya an ƙaƙala bakin nan. Malam, da Allah lif. Ina za ki je? Dakata bus stop. To daga dakata kuma shi kuma sai ya daka.